Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 5, na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kallon juna suka sake yi a karo na ba adadi, suka kuma kallon shi. Ganin tsakaninsa da Allah kukansa yake. Ya saka anti cike da tausayawa ta ce, "Kaga, ka daina kukan naka nan, ka tashi ka shigo ka zauna har a ga yaya garin. Idan kana iya fita sai ka tafi gida. Kar ka damu, Allah zai daidaita, za mu tambayi malaman mu ji kaji." Kai ya ringa gyaɗawa amma bai shiga ba, ya shaida mata yana iya yawo da takardarsa domin shi likita ne. Babu kuma wanda zai taɓa shi. Suna tsaye sai da ya fita sannan suka kalli juna. Fauziya na faɗin, "Ya zaki ce masa ya dawo bayan kin san wannan abin haramun ne, kuma kin san ta san haramun ne, ko da ɗaure ta muka yi muka kai ta, za ta kunto kanta ta dawo ta same mu. Balle ma ta yaya hakan zai iya faruwa?" Nahid ce ta shiga takawa don ta sanyo motar gida sannan a rufe ta, tana faɗin, "Ke ba ki ga zai sume mana ba a nan ne? Ni ba dan wai hakan za ta gyaru ba na ce za mu tambayi malamai ne. Ko ma ai ilimi faɗi gare shi. Ko waye kai ba za ka ce ka san komai ba akan lamarin. Idan ba akwai wata hanya da ta halatta hakan fa, da ta halatta hakan fa. Bayan wannan kawai idan dai gani na yi idan ya sume mana, ina za mu shiga da shi ne a haka?" Ita dai tana biye da ita ta buɗe mata gidan, ta sanyo motar ta rufe, suka rufe ko ina suka nufi falon. Suna shiga Fauziya ta sake ja ta tsaya ta ce, "Kin ga, kin sha saka hakila wakala akan maganar ki, ki dawo kanta. Ko da halak ne ki ajiye magana dan gidan mai shinkafa kin ga mutum ne mai iyali. Ƴaƴansa yawa ne da su a duniya. Ko da auren muka je wasu suka ɗaura musu, sun siyar mata wahalar rayuwa ne. Ba za su taɓa karɓar ta ba ko da bayan ran mahaifinsu. Maganin kar a yi kada a fara, ki ajiye kwaɗayin hakan gefe, mu fuskanci reality." Na ta ce, "To uwata." Na ce, "To uwata Fauziya, na kula duk kun ɗauke ni a wata dakikiya ko wata kura. Na ce muku na bar maganar nan ko?" Fauziya ce ta taɓe baki ta gaba a ranta tana ayyana, da a ce ban san ko ke wace ce akan maganar son farantawa Ibtisam ba ne, da sai ki faɗa haka. Ke burinki wani wanda zai so ta a haukace kamar wannan saurayin wanda ko da ya ji menene sana'ar mu ba zai guje ta ba, ki aura masa ita. Bayan idan har muka yi haukan kaita a gidan su yaron nan, soyayya sai ta dawo ta zama kiyayyar da kare ba zai iya sinsinawa ba. Maganin ka a yi kamar yadda na ce kar a fara. Aikin da suka wuni yi suka kuma raba dare a kai ya saka shi magana yana limshe ido tamkar wanda ya marisa. Wayar da ke kange a kunnensa ya sake saurarawa, yana jin muryar mahaifiyarsa da ke magana cikin hawaye, wanda hakan ne ya saka shi ajiye komai ya musu alamu ya shiga ciki. A hankali ya zauna a bakin gadonsa, muryarsa a shaƙe dan ya wuni yana ihu da bakinsa. Ya ce, "Ya kuka yi?" Shiru ce tana haɗiye kukan da ke ciyo ta, hakan ya saka shi faɗin, "Mama, kin san irin illar kukanki a kaina kuwa? Saboda haka dan Allah ki daina wannan kukan." Yanzu in kasa riƙe kukan tayi tana faɗin, "Au kawai ne?" Yanzu kasa riƙe kukan tayi tana cewa, "Sakin mace shine kawai? Eh, mutane suna cewa kai kuma ta inda hau ya shige ka kenan auri saki, gaskiya ne? Ya kake so rayuwa da mace wacce za ta zamto ta amsa dukkan komai akan daidai, bayan ita ɗin da kanta an halicce ta ne da kashin haƙarƙarin da ke tankwashe? Muhi daga ƙara siga a shayi." A hankali ya shiga murza hannunsa ya ce, "Ba iya shi ne damuwar ba." Mamansa ce ta ce, "Mecece damuwar?" A hankali ya ce, "Niƙaƙƙiyar kwalba ce ta zuba mu a shayi, ba siga ba ne yawa." Sai da mahaifiyar tashi ta miƙe sai a zabura tana fitar da idanuwanta ta ce, "Kaga, kar ka faɗa hakan dan zama da ita ya fice maka a rai. Ka riga ka yi mata saki uku, ba dawo da ita za ka yi ba. Faɗa ne nake maka dan ka gyara halinka, dan bana so gobe ka sake sakin wata kai tsaye daga ta yi ɗan laifi.
Domin na gaji da irgen matan da ake yi maka moyi. A hankali ya furta, to ba zan sake ba. Ido ta kikifta tana kaiwa wajen madubin ɗakinta. Ta ce, wane iri to? Ba to za ka ce ba, faɗa min za ka yi, ka ce insha Allahu. Ka ce so ta yi ta kashe ka, ka faɗa min abin da ya faru, ya aka yi ka sani. Me kai mata, wane ne ya aiko ta? Tun yaushe ta fara zuba maka kwalba a ti? Yaya aka ka gane kwalba ce ta zuba maka a ti? Shine suka zo suka nemi na yi maka magana ita da mamanta? Ka faɗa min, ni kuma sai na yi shari'a da su, don ba zan taɓa yarda da wannan ba. Idanuwansa da ya rintse gam da ɗan ƙarfi, maman nasa ke magana, ga dukkan alamu kai kawo take yi. Ranta ya kololuwar ɓacin nan. Tana jero tambayoyin da rantsa-rantsa da Allah. A yanzu dai da ya wuni bakinsa na faɗin magana, idan ya ce amsoshinsa zai bata, sai an kwantar da shi a gadon asibiti. Bakinsa ya buɗe da ƙyar ya yi magana, ya ce, mama na, kada ki shiga cikin gwagwarmayata da magautana. Ni na tabbata idan ba alƙalamin ƙaddara ta ne ya zo da zanen sai sun cin mun ba, sai dai su yi su gaji. Abin da ba zan iya ɗauka ba shine a fara a fakonki. Inda kika ɗin nan hankali na a kwance yake, so please ki huta mama na. Kasa furta komai ta a tsayin da take domin ya kashe kiran ne. Tana ƙoƙarin maida masa da wani kiran message ya shigo kamar haka. Na Allah ki yafe min kukan nan da kika yi. Ki kuma saka mun albarka, ki share hawayenki, zan zo gobe tare da shugaban ƙasa. Ina son ki mama na. Daga haka ya kashe wayar yana mayar da idanuwansa yana rufewa. Yana sake jin kansa yana sara masa gabaki ɗaya duniya ita kaɗai ce ke masa irin haka abinta lokacin da ta ga dama. Yanzu babbar rigimar da yake tunanin mai kwantar masa da tarzomar hakan sai Allah shine maganar ta wasa garin nan da aiki har na tsayin shekara 5. Yaya za ta yarda da wannan ƙudurin nasa? Anya za ta amince mishi kuwa? Taro ne aka gabatar mai suna taro, wanda sai da yamma ta yi tukuna aka ba al'umma suka fara fitowa. A cikin waɗanda suka ɗauki wanka suka fito cikin gari har da Shuwar da 'yan uwanta. Kowacce ta nufi hanyarta da irin ƙudurin da ke cikin zuciyarta. A lokacin da mutane suka fara watsewa a wajen taron, a hankali Shuwar ta gama yarda da abin da zuciyar ta saka mata. Kafin ta jiyo ta sauke dubanta a saman kwalta tana karewa dukkan motocin da ke wucewa kallo. Can ta hangi alamu na mota mai motsi na ƙarasowa hanyar da take tsaye. Hakan ya saka ta sauke ajiyar zuciya hankali da saka kafarta ta shiga tsallaka, zuciyarta na dokawa cike da tsoron kasadar da za ta yi da tunanin Allah ya sa ta dace da ƙudurinta. Ido ta rintse sakamakon hon ɗin da aka danna mata mai ƙarar gaske. Mota kuma ta danno kai da tunanin ai za ta kauce tunda shigarta ta fara a baya. Ba ta kama da mahaukaciya ba ce ita. Balle kuma yanayin fuskar ta bai nuna makauniya ba ce, balle a yi tunanin ba ta gani. Haka kuma ba ta ji hon ɗin da ake yi mata ba. Sai dai direban ya makaro a lokacin da ya kusa zuwa wurinta. Tuni ta take birki da hakan ya saka motar ba da wata irin ƙara, sannan ta daki kafafuwanta da gaske kafin ta tsaya inda Shuwar ɗin ta yi tagal-tagal. Ta saka ihu tana sakin jakarta da sabuwar takardar shaidar 'yar ƙasa. Domin waccan ɗin ta neme ta ta rasa. Ƙasa ta faɗi tana sauke numfashi a mugun tsorace don ba taɓa tunanin wannan matuƙin motar zai iya sakin kansa har ya zo ya bige ta ba. Ko ma waye wannan, an yi ɗan iska wallahi, take faɗa a zuciyarta. Hayaniya ce ta kace me kafin ka ce meye wannan, nan da nan wajen ya nemi ɗinkewa da al'umma. Hakan ya sa sojoji biyun da suka zo da gaggawa ba da damar 'yan uwansu su ƙaraso su tallafa musu dan a tsagaita cunkushewar hanyar, domin yallaɓai bai jima da ke ta zo ba. A awa ɗayan da zai yi kuma a sararin samaniya bata cika ba, balle a ce ya sauka garin da zai je. Kar ma a ce har ya saukan ba zai iya dawowa da wuri ba, balle dawowar tasa ba wani abu ba ne mai wahala. Idan ya ji ana buƙatar ya dawo ɗin, zai dawo ne yanzu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi wanda yake cikin motar ma babba ne a cikin 'yan sanda tare da masu bashi tsaro. Gida ya rufo zai je. Alamu take hange kuma take ji a kunnenta. Hakan yana mata nuni kamar wannan motar da ta kaɗe ta soja ne ko kuwa ɗan sanda ne. A lokacin da hannu ya kawo don juyar da ita domin ana yi mata magana ne, kanta yana sunkuye. Shiru ta yi ta bakan tana saurari har sai da ta ga alamun hannu zai taɓa jikinta. Ta ɗago da sauri tana ɗan ja da baya haɗi da kurawa kakin jikinsa baƙaƙe irin na police ido.
Lokaci ɗaya tana faɗin, kaga kar ka taɓa ni, ina da kar ka taɓa ni, ni namiji baya taɓa ni. Dattijon da ya zuba kyakkyawar halitta ido ya yi murmushi yana faɗin, motocina ne suka samu haɗari da ke 'yan mata. Ina fatan baki ji rauni ba. Bismillah, ka hannunki na taimaka miki ki tashi ko? Wani shegen takaici mai zafin gaske ne ya taso mata a can ƙasan zuciyarta. Yanzu duk irin wannan wahalar da kasadar da ta yi da rayuwarta, dama da mai kaki za su haɗu. Gabaki ɗaya sai ta ji hakan da ta yi ba shi da amfani. Wannan polis ɗin kuwa take ji a ƙasan zuciyarta, da idan ta zage shi za ta wanye lafiya, da ta aikata ta ji sanyi a ƙasan zuciyarta ta. Da baya da baya ta sake ja tana girgiza kanta haɗi da faɗin, ba sai ka kama ni ba, zan iya tashi. Tana faɗa ne tana son kawo motar ta miƙe da ƙyar tana sauke wata mayuwaciyar ajiyar zuciya. Ta juya tana faɗin, ni ba sai kun riƙe ni ba. Ban ji ciwo ba. A haka har ta samu ta ratsa mutane ta wuce tana jin takaicin mai kaki a zuciyarta. Ta tsani soja, soja bai yi mata ba sam. Tana da dalili na tsanar soja a rayuwa. Soja yana da babban kamasho a cikin zanen kaddararta. Da ƙyar ta samu ce wata kwana ta zauna jikin wani bango tana janyo ƙafafuwanta jikinta haɗi da sauke nannauyar ajiyar zuciya. A bayyane ta ja tsaki tana buɗe hannuwanta ta fara yin magana. Wata murya ta ji mai laushi ana yi mata sallama. Lokaci ɗaya mai murya kuma ya rage tsayinsa yana kallon ƙafarta da ta janye rigar ta har idon sawunta a waje yake. Hankali ya ce mata, bai dace ki zauna a nan ba ya ke kyakkyawa. Bayan motar soja ce ta kaɗe ki. Na so ki ba sojan can wahala ki saka shi ɗaukan ki da kai ki asibiti. Ki langwaɓe ki saka shi ɗaukan ki a hannunsa ba a cikin kujerar tuƙi ba. Shi ma mu saka shi yin gumi kamar yadda yake son ganin ya wahalar da mu a duniya. Ko kina son ce mun ba kya sha'awar ganin sa yana tafe yana share gumi a gaban goshinsa? Tun da ya duka bata ɗago ta dube shi ba sai yanzu da ya gama karewa soja wulaƙanci. Da murmushin da ya subuce mata ta dube shi tana shirin yin wata magana ya gaggawa faɗin, wow, masha Allah. Ya budurwa, ni suna nasu da skefa. Na san sunanki ba zai wuce Zara'u ba domin kin haske idanuwa na tunda na kyallo ki a wajen nan a zaune. Kanta ta ɗan kautar daga kallon sa, kasan zuciyar tana ayyana ba dai surutu ba. A bayyane kuma sai ta furta, suna na Shuwar. Shuwar, kai kyakkyawan suna. Ko za ki taimaka min na samu na kai ki likita ya duba min kafar nan taki da kika ɗingiso da ita daga can har zuwa nan? Wato ba za ku gane ba, a duniyar Shuwar tana matuƙar ƙaunar ta ga ana kulawa da ita. Idan ta ga mutum yana bayyana a gare ta da irin wannan kulawa, gabaki ɗaya tafiya yake da imaninta. Shin idan ma ba maza ba, akwai abin da ya kai ku bin magana Allah ne akan matayenku? Ku kula da mu domin mu ɗin halitta ne masu rauni mana. Amma da yake kawunan ku na daidai da jikinku, sai kuna ɗaga mana kai. Ta samu kanta da ayyanawa a cikin zuciyarta, sannan ta wani shagwaɓe fuska irin an samu abin da ake so ɗin nan. A hankali ta ce, ba zan iya tashi ba, kuma gashi bana kama hannun namijin da ba muharrami na ba. Murmushi ya sake yana ƙara kallon yarinya a ƙasan zuciyarsa yana ayyana, tabbas wannan ta yi. Abbana da yake faman mitar na fitar da mace, gashi Allah ya bani, sai hankalinsa ya kwanta. Ka ji malam, ba ma za ta iya bari na taɓa ta ba. A gaban idanuwa na kuma ta ƙi polis ɗin can ya taɓa ta. Wannan ita za ta kasance uwar 'ya'yana, ta zamto a killace a fadata. Na juya abina son raina domin da gani wannan irinsu ne ba su da in ba mm. Ni da ma burina na zamto sarki a cikin gidana. Idan mu ba sarakai ba ne a duniya, ai dole mu mulki mace. Ko dan 'ya'yan bankin da muka mallaka za ta yi mana biyayya ne. Miƙe waye bayan ya ce da ita yana zuwa, ya shiga duba-duba a cikin unguwar. Da ƙyar ya samu darbejiya ya kama, da ƙyar ya karyo reshenta. Ya fusgo ya dawo yana fatan Allah ya sa bata gudu ba. Duk da gangan ya ajiye wayarsa a gefenta yana tunanin wannan fuskar ta kamulalliya ba za ta saci wayarsa ba. Haka kuma ba za ta tashi ta bar wayar a nan ba. Haka murmushi ya saki a lokacin da ya ga tana nan zaune. Ya ƙaraso a hankali yana duka ya miƙa mata ita. Irin na gentleman ɗin nan. Ya kashe mata ido da yana furta, "Bismillah madam." Murmushi ta kuma sakar masa ta amshi icen ta kama a hankali ta miƙe. Ta shiga ɗan dogara ta nufi motarsa. Sai da ya gyara mata mayafinta ya ajiye jakarta a gaban motar. Sannan ya zagaya shiga ya tada ya kama hanya. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa